Kallon Afirka TV 3 ko ina faɗin duniya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake saduwa da mu a cikin shirin Fatawa. Shirin da yake tattaro tambayoyin da kuke turowa ta kafafe daban-daban domin miƙa su ga maluma su yi muku ƙarin bayani akan matsalolin da suka shige muku duhu. Sauran wayannan matsaloli ne da suka shafi ɓangare na hukunce-hukuncen ibada, tsarki, alwala, sallah, azumi, zakka da dai sauransu. Ko kuma hukunce-hukunce na mu'amala, kasuwanci, saya da sayarwa, ko sabbin matsaloli da ka iya bijirowa a rayuwarmu duba da yanayin ci gaba da Allah ya baiwa ɗan adam ta fuskar sufuri ko kuma ta fuskar cinikayya ta zamani da hada-hada irin ta hannun jari. Shirin Fatawa ya karɓi bakuncin Dr. Jamilu Yusuf Zarewa, malami a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria a tarayyar Najeriya. Dakta, muna maka lale marhabin a cikin wannan fili.
Sannu Malam Umar, ina roƙon Allah ya sa abin da za mu faɗa ya zama daidai kuma kamar yadda Allah yake so.
Amin ya rabbal alamina. To ya masu kallo, kamar yadda aka saba, za mu buɗe da wasu daga cikin tambayoyin da kuka turo mana a rubuce. Daga bisani sai mu buɗe muku layin waya domin shigowa ku yi tambayoyinku baka da baka. Malam, tambayar farko da za mu fara da ita wata bayar Allah ce take cewa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Malam, menene matsayin sallar wadda ta yi sallah da goyon yaro a bayanta?
Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira wa ba'd. Ya halatta mace ta yi sallah da goyon yaro. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah yana riƙe da Umama, jikar shi a gidan Zainab. Idan zai yi sujjada sai ya ajiye ta. Saboda haka ya halatta mace ta yi sallah da goyo. Amma da inda za ta ajiye goyon ta yi sallah ba tare da shi ba, zai iya yiwuwa ta fi samun cikakkiyar natsuwa. Allah shi ne mafi sani.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta biyu ke cewa malam, menene hukuncin mutumin da ba musulmi ba aka kashe shi ta hanyar zalunci? Wannan kisa da aka mai na zalunci zai sa ya shiga aljanna?
Ba zai sa ya shiga aljanna ba. Saboda ai bai riga ya yi kalmar shahada ba. So duk wanda bai kalmar shahada ba, da aikin alkhairin da ya ba Allah ba zai ansa ba.
Na'am.
A suratul Tauba Allah ya ce wa ma mana'ahum an tuqbala minhum nafaqatuhum illa annahum kafaru billahi wa bi rasulihi. Ba abin da ya hana amshi ayyukan su na alkhairi sai dai kawai su ba su imani da Allah ba.
Na'am.
Amma kuma wannan zaluncin da aka yi masa, to Allah zai yi hisabi a kansa.
Na'am.
Saboda haka dan kasancewar shi arne baya nuna cewa an zalunce shi ba komai kuma ruwa ta sha.
Na'am.
Allah shi ne mafi sani.
Allah ya saka da alheri. Mai tambaya ta gaba ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullah, ina yi wa malam fatan alkhairi. Malam, ina neman ƙarin bayani ne akan salatu tasbih.
Salatu tasbih sallah ce wacce aka rawaito, sai dai malamai sun yi saɓani akan ingancinta. Wasu sun inganta ta, wasu sun raunana ta. Amma ni gaskiya na fi gamsuwa da mazhabar waɗanda suka ce hadisin bai inganta ba.
Na'am.
Saboda haka in ya zama hadisin bai inganta ba, to ba buƙatar a maka bayaninta.
Na'am.
Allah shi ne mafi sani.
Na'am, Allah ya saka da alkhairi. Yawa masu kallo, insha Allahu za mu buɗe muku layin waya domin shigowa ku yi tambayoyinku. Lambobin wayan da za ku kira mu a kai su ne 09047 sai kuma 54 sai 0000, ko kuma 090288888 335, ko kuma ku turo da saƙo a lambar mu ta farko mai 08105308303. Wannan ta ƙarshe da muka karanto ita ce ta farko a rubuce a wajen ku. Saƙon WhatsApp kaɗai ake turowa da ita. Biyu daga cikin lambobin kuma su ne za ku kira. Haka zalika akwai mai 0803, ita ma za ku iya kira da ita domin yin tambayoyinku a cikin wannan shirin. Kafin waya ta shigo nan kici assalamu alaikum. To wannan gaskiya tambayar ta yi tsayi, wai so suke a ba su tarihin yaƙin Badar a taƙaice. To ina ganin ya kamata a ce shiri ne mai zaman kanshi da za su tara wani lokaci.
Gaskiya yawa ya awa ɗayan ma ba ta ishe mu ba.
So ka gani ƙwarai da gaske.
Amma dai akwai littafinmu mai suna Tarihin Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam daga haihuwarsa zuwa ƙarshen yaƙin Badar.
Na'am.
Insha Allah cikin sauƙi zai iya neman littafin ya karanta.
Na'am.
Amma wannan gaskiya yana buƙatar sama da awa ɗaya. Duka ma shirin ba zai isa ba.
Na'am.
Amma in ka samu wannan littafin za ka iya gamsuwa da Hausa ne.
Na'am. Wannan ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, ina muku fatan alkhairi. Malam, mijina yana da dukiya mai yawa amma baya wadatar da mu a cikin gida. Idan ya sayi kayan abinci a shikenan ya gama da mu, sai in ya ga dama zai ba da kuɗin kayan miya. Ko da kuwa rashin lafiya na yi ko yaransa, baya son aje asibiti saboda baya son fidda kuɗi. Ni kuma idan akwai buƙatar abu a gidan, nakan ɗauki kuɗin da za a yi amfani da shi ba tare da ya sani ba. Daga baya sai na gane yana yi wa matan banza hidima a waje. Sai na ɗauki kuɗi masu yawa a cikin kuɗinsa na yi sadaka da sauran kuma na yi sadaka da sauran kuma na yi hidimar gida. To da Allah malam, wannan kuɗi me matsayinsu?
Abu na farko dai shine haƙƙin miji ne ya ciyar da matansa duk abin da suke na larurori, ya yi a gwargwadon abin da zai iya. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa cikin suratul talaq: liyunfiq dhu sa'atin min sa'ati wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Saboda haka zai yi gwargwadon buƙata a gwargwadon abin da ya zamanto Allah ya wajabta masa. Sai dai yana da kyau mata su sani cewa ba wai duk abin da mace take buƙata ya wajaba miji ya mata ba. Abin da ya wajaba shine hidimar da ta zama dole ta ciyarwa da sutura. Ragowa abubuwan da ba su zama dole ba su kuma wannan ihsani ne wanda in yayi zai samu lada a wajen Allah.
Na'am.
Matuƙar abin da kika ɗauka yana cikin larura, to ya halatta. Yana cikin larura na abin da yake dole, ya halatta. Saboda akwai hadisin Hindu bintu Utba da ta zo ta ce Abu Sufyan mutum ne mai ruwa, saboda haka zan iya ɗauka abin da zai ishe ni daga dukiyarsa.
Na'am.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ta ɗauki gwargwadon abin da al'ada ta tabbatar. Amma gaskiya ki sadaka da kuɗin shi wannan haramun ne, gaskiya ba daidai ba ne.
Na'am.
Sannan hidimomi su ma wanda ba su zama dole a gida ba, in kika ɗau kuɗin mijinki ba tare da izininsa ba, shi ma wannan kin aikata haram. Yauwa, ba ki da haƙƙin da za ki mai sadaka tunda bai mutu ba.
Na'am.
Yana daga cikin ƙa'idoji na shari'a shine la yajuzu tasarrufu fi milkil ghairi illa bi iznihi. Baya halatta a ɗau dukiyar mutum a yi amfani da ita sai da izininsa. Kuma ko mai ahalari ma cikin abubuwan da ya faɗa waɗanda Allah ya haramta akwai cin dukiyar mutum illa bi tibi nafsi, sai da san ransa.
Na'am.
Allah shine mafi sani.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, Allah ya amshi ibadunmu ya kuma ƙara ikhlasi ya albarkaci zuri'a. Malam, macen da take yin filanin sai jini ya zarce mata fiye da kwanakin da ta saba yi. Da can tana yin kwana 5 ne zuwa kwana 7, amma wannan karin sai ya kai kwana 12. Malam, ya za ta yi? Allah ya mai da malam gida lafiya.
Shi gaskiya daga cikin sharrin fulani shine yana rikita jinin al'ada.
Na'am.
Idan mata 10 suka mun fatawa cewa jinin su ya rikice, to insha Allahu ta'ala nakan samu 8 zuwa 9 duka za ka ga abin da ya jawo shine fulanin.
Na'am.
Farko dai ni nasihar da nake shine a rage fulanin, saboda ni gaskiya a fahimta ta akwai munanawa Allah zato a cikin yawancin fulanin ɗin da ake.
Na'am. Mm.
Malam Umar, mutum ne za a ga public school ya yi firamaren sa, shi tun da ma Allah ya halicce shi bai taɓa yin private ba.
Mm.
Amma wai sai ka ga wai yana tunanin 'ya'yan da zai haifa ya zai yi da school fees ɗinsu. Shi fa ya zama darakta, ya zama wani abu, amma bai ma san yadda aka ya zama daraktan ba, tunda Allah ne ya tsara mai zai zama, amma shi sai ya tunanin ya zai yi da rayuwa.
Mm.
Abu dai da yake da muhimmanci wanda kowa ya kamata ya sani, duk wani yaro da ka gani a duniya arzikinsa da arzikin shi yake zuwa.
Na'am.
Saboda haka ba wani wanda yake cin arzikin wani. Allah Subhanahu wa ta'ala yana cewa wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Ba wani abu da yake yawo a bayan ƙasa face azurta shi yana kan Allah.
Mm.
Akwai mahaifinmu yana ce min yana mamaki, za ka ga idan mutum yana da yara ƙanana da yawa a ƙarƙashinsa sai ka ga ba wahala ya samu kuɗi, ya samu wadata.
Mm.
Ya ce to idan kuma ya girma yaran kowa ya kama iya abin nan, kowa ya kama abin nan gabansa, ya zama yana cin gashin kansa, sai ga shi kuma arzikinsa ya yi ƙasa.
Mm.
Saboda haka kaga dalilin da ya sa hakan take faruwa shine saboda da channel ɗin yana biyowa ne ta hanyar baban shi. Daga zarar ya zamanto cewa ya yi girma sai arzikin shi ya dinga tafiya gare shi direct.
Mm.
So gaskiyar lamari waɗannan magungunan da ake amfani da su na family planning dukkansu suna da side effect yawancinsu. So yana da kyau mata su kiyaye su. Akwai na gargajiya waɗanda akan yi amfani da su wanda ba su da matsala. Saboda haka yana da kyau a lura da wannan. Idan mace tana da jinin al'ada sai ta sha maganin family planning sai jinin ya rikice, babban abin da za ta yi shine sai ta kalli siffar jinin al'ada.
Mm.
Jinin al'ada yana da siffofi guda uku: baƙi ne, mai kauri, sannan kuma yana da ƙarni.
Mm.
To abin da za ki duba kenan, in kin gan shi da waɗannan siffofin to ya zama jinin al'ada. Idan kuma baki gan shi da waɗannan siffofin ba sai ki ci gaba da sallaki. Fatima bintu Abi Hubaysh lokacin da ta zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ta gaya masa cewa jininta ya rikice, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da ita fa iza aqbalatil haidatu fada'is salah, idan haila ta zo to ki daina sallah.
Mm. Mm. Na'am.
Kaga wannan yana nuna cewa duk jinin da ba haila ba ne to za a ci gaba da sallah, saboda a wani hadisin ya ce inna damal haidi damun aswadi uraf, jinin al'ada jini ne baki wanda ake ganewa, don haka sai ki kula da kalar, in kalar ne ki daina.
Mm.
Allah ya ba mu sa'a.
Na'am. Amin ya rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullah Malama Fatima.
Malam, ina da tambaya.
To bismillah, mece ce tambayar ki?
Malam, mutum ne shi ga maƙocinsa kuma suna cutar da shi.
Na'am.
Kullum dai irin suna zaluntar shi, kowane abu dai suna zuwa suna zagi. To idan ya fita daga harkan su ya daina kula su, shi ya yi wani zunubi ne ko kuma me? Amin dai bayani a kai.
Gida ɗaya suke zaune ko kuma makota ne da aka haɗa katanga?
Maƙota ne da aka haɗa katanga.
To insha Allah za ki ji ƙarin bayani.
Malam, to yanzu wannan shiri da ake na wannan na filin gasa.
Mhm.
Ba sa faɗan lambar, mutum yana so ya ji ma ba sa faɗan lambar sosai, ba a samu.
Mm. Ai ina jin gaskiya kamar an daɗe ba a yi shi ba ko? In aka ci gaba da
An dawo ana satin saman can ma an yi.
satin nan? To ko a wata tasha aka gani, amma satin nan ba a yi shi ba.
Eh, satin da ya wuce. Ran Talata.
Lalle ba shi aka yi ba, an saka Alkaba'ir wanda Malam Abdulmutallib Gusau ya gabatar ran Talatar da ta wuce. Kwarai da gaske.
To yanzu za a iya
Insha Allah in aka dawo, in an dawo za a sa nan ba insha Allah.
taimaka, na gode.
To mun gode Malama Fatima, mun gode sosai. To yayi insha Allah. Na'am. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum Malama Zainab. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To ina ganin wayan Malama Zainab ta katse kafin shigowar wata waya. Na'am. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malama Rabi'atu, bismillah.
To malam, ni ma dai tambayar ta yi akan matsalar jinin al'ada ce.
Na'am. A ɗan rage mana sautin Malama Rabi'a. Bismillah Malama Rabi'a.
To malam, matsalar dai akan jinin al'ada ne.
Mm.
Malam, ni nawa jinin ya rikirkice min, ya na fara 2 ga watan September nan.
Mhm.
To dama kuma gaskiya a shekarar nan dai ya daɗe ya nemi haka. In ya zo baya tafiya da wuri.
Mm.
Sai kwana 10 ina abu guda ɗaya yana ta zuba har sati 2 ma.
Mm.
To ke ma kina family din ne?
Na
Kina family planning ne?
Ban taɓa yi ba, bana family
Shekarun ki nawa?
49. To na je asibiti, sai likita yake min wai ina matakin menopause. Idan mace ta kusan gama jinin al'ada ko ta za ta daina, tana samun irin wannan matsala.
Haka ne.
Yau wato bayan ina cikin shi, na fara 2 ga watan September nan, sai na kwana 10 ya ɗauke. To kuma again bayan kwana 10 yanzu kuma magance ya ƙara dawo min yau sati guda kenan, kuma ina zubar da jinin da yawa. To shi ne nake neman fatawar yau kwana 7 zan iya yin wanka in ci gaba da sallah ne ko sai na jira zuwa wani lokaci?
To insha Allah za ki ji ƙarin bayani in mun zo ba da amsa.
To na gode.
To mu ma mun gode sosai.
Allah ya saka da alheri.
Amin ya rabbal alamin.
Madalla.
Amin ya rabbal alamin. Na'am.
Tashi lafiya.
To mun gode Malama Zainab, mun gode sosai. Na'am.
Bye bye.
To assalamu alaikum wa rahmatullah. Na'am. Nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam, menene hukuncin yin alwala a cikin toilet? Ruwan alwalan yana shiga wajen da ake yin ba haya da fitsari.
To.
To bari mu sake komawa kan layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To Malama Zainab ce ita ma?
Eh, Malama Zainab ne daga Adamawa.
To bismillah. To bismillah.
Dama ina tambaya ne akan sunan.
Akan
Suna ne, sunan Fatima. Zan iya kiranta da Munaya?
ya ce aka haifa aka sa mata sunan Fadima, sai a dinga kiranta da Munaya?
Eh, eh, kuma ma'anar sunan ne nake so in ji.
A mata suna biyu kenan.
Eh, inkiyan ne dama za a kira ta da Munaya.
To
Sunan babarki kika sa ko me yasa za a sa mata mu?
Eh, sunan babata ne.
insha Allah za ki ji amsa.
To, na gode.
To insha Allah mun gode sosai. To yana ganin bari mu amsa Muhammad Murtala sai mu dan gimtsa layin haka. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Kan kalla, barka da wuni.
Na barka dai Malam Muhammad, an wani lafiya?
Lafiya lau, ya fama da jama'a.
Alhamdulillah. To mecece tambayar?
A tambaya ta akan makalla ita ce, a wannan wata da muka shiga na watan da aka haifi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Akan makalla, ina jin a raina cewa ina da buƙatan cewa na nuna ‘ya'yana, ko ɗaya daga cikin hanyar da zan nuna ‘ya'yana soyayyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shine na shirya musu walima a cikin gidana na musamman, ce musu wannan na yi ne don murnan watan da aka haifi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Shin hakan ya halatta akan makalla?
To insha Allah za ka ji ƙarin bayani.
To jazakallahu khairan. A gaida mun Malam Jamil.
Amin. To zai ji insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. To ina ganin bari mu amsa tambayoyin da suka shigo, amma kafin na akwai da mun gama ma karanta ta mai cewa alwala a toilet kuma ruwan yana shiga inda ake yin inda ake biyan buƙata ko wajen yin fitsari ko wajen yin tsuguno.
Mm. Farko dai ya halatta ya alwala a toilet. Idan misali shi gurin tsuguno ɗin an riga an yi flushing, buƙatar da aka biya ta tafi, ai ba shi da hukunci.
Na'am.
Wannan shi ne a taƙaice, ba shi da hukunci matuƙar ya tafi. Shi yasa wasu ke ganin ma toilet ɗin da muke da shi na zamani ko an ambaci sunan Allah a ciki ma ba matsala, saboda illar shi ne najasa kuma ta tafi.
Na'am.
So in dai najasar da aka biya buƙata ta riga ta tafi, dan ta fallatsa ba komai.
Na'am.
Ko ma da ba ta tafi ba, idan ya zamanto cewa abin da ya fallatso ma bayan ruwan alwalarka ya shiga ɗan kaɗan ne, to wannan shi ma babu komai a kai, saboda duk najasar da take ‘yar kaɗan to ba matsala a kanta, kamar yadda mai Izziya ya kawo ya ce yi ufa an yasirar dam. Saboda haka duk najasar da take ‘yar kaɗan ba matsala, saboda yana daga cikin mata ummu bihil balwa. Duk abin da yake kuma ta ummu bihil balwa, to wannan shari'a ta yi afuwa a kansa.
Na'am.
Allah shi ne mafi sani.
Na'am, Allah ya saka da alheri. Malama Fatima da ta shigo a wayar farko take cewa Mutumin da maƙotansa suke cutar da shi ta hanyar maganganu marasa daɗi, zai iya ƙaurace musu ko kuma ya kamata ya yi? Na tambaye ta maƙota ne da ake zaman gida ɗaya, ta ce a katanga dai aka haɗa.
Kar ta ƙaurace musu, amma in ta fahimci cewa fitinannu ne, to tana iya taƙaita mu'amala da su.
Na'am.
In ka kalla Annabi sallallahu alaihi wasallam da kyau, za a ga shi ma ba da kowa da kowa yake mu'amala 100% ba. Yana zuwa gidan Sayyidina Abubakar sau biyu kullum.
Na'am.
Amma akwai sahabbai da yawa da bai taɓa zuwa gidansu ba. So idan misali ta fahimci cewa ba su kai matsayin da za ta yi zurfafa mu'amala da su ba, ya halatta ta taƙaita mu'amala da su.
Na'am.
Idan da suna yawan haɗuwa ko suna yawan gaisa, sai su taƙaita, amma dai kar ta yi gaba da su, saboda in mutum kuna da matsala da shi, ko sallama ka mai, ka fita daga cikin gaba.
Na'am.
Allah shi ne mafi sani.
Allah saka da alheri. Malama Rabi'atu cewa take yi, ta yi jini a wannan wata da ake ciki na September 2 ga wata. Jinin bai ɗauke ba sai bayan kwana 10. Bayan sati ɗaya kuma wani jinin ya kuma zuwa. Malam ya tambaye ta shekaru, ta ce shekarunta 49. An tambaye ta fulanin, ta ce bata taɓa yi ba. Shine take cewa bayan kwana 7 da dawowan jini na biyu za ta iya yin sallah, za ta ci gaba da yin ibada?
Kamar yadda likitan ya gaya miki, dama idan mace al'adarta ta zo ƙarshe, to wannan yana daga cikin dalilan da suke sanyawa al'adar tsarinta ya canza. Saboda mata da yawa sukan daina haila in suka kai shekaru 50.
Na'am.
To ke kuma yanzu shekarunki 49. Irin shawarar da muka ba wa baiwar Allah da ta tambaya akan jininta da ya rikice, ke ma hukuncin ku iri ɗaya ne. Saboda haka abin da yake kanki shine sai ki nazari, sai ki duba, sai ki ga ya kalar jinin yake. In dai jinin al'ada ne, za ki daina sallah ko da ya wuce kwana 7 ko ya wuce kwanakin al'adar ki.
Na'am.
Aya ta 222 a Suratul Baqara, Allah subhanahu wa ta'ala ya alaƙanta hukunce-hukuncen jinanan al'ada ne da samuwarsa. Kamar yadda ya ce wa yas'alunaka anil mahid qul huwa adhan fa'tazilun nisaa fil mahid. Suna tambayar ka game da jinin al'ada, ka sai musu shi jinin al'ada jinin cuta ne. Don haka idan mata suna jinin al'ada, kada ku kusance su, kada ku sadu da su. Saboda haka a taƙaice jinin al'ada in dai ya zo yana ɗaukar dukkan hukunce-hukuncensa ko da ya wuce kwanakin al'adarki.
Na'am.
Idan kuma ya tafi, tsarki yana tabbata kuma yana ɗaukar hukunce-hukuncen tsarki ko da kuwa bai cika kwanakin al'adarki ba. Don haka a zance mafi inganci ba wasu kwanaki waɗanda suke su ne mafi yawancin kwanakin al'ada. Duk hadisan da suka zo akan cewa kwanakin al'ada ba sa wuce kwana 10 ko ba sa wuce kwana 15, dukkansu ba su inganta ba. Wasu daga cikin hadisan Ibn al-Jauzi ya raunana su a cikin littafinsa Al-Ilal Mutanahiya. Ibn al-Jauzi ya rasu a shekara ta 597. Wasu hadisan kuma Imamun Nawawi da ya rasu a shekara ta 676 ya raunana su. Haka Ibn Abdulhadi da ya zo daga bayansa a cikin littafinsa Tanqihut Tahqiq shi ma ya raunana su. Shi Ibn Abdulhadi shekara ta 744 ya rasu. Saboda haka duka waɗannan hadisan ba su inganta ba. Don haka babban abu shine mace in dai jininta ba kusan koyaushe yake zuwa ba, to ta kalli waɗannan siffofin guda uku, matuƙar ta gansu to hukunce-hukuncen jinanan al'ada sun tabbata a kanta.
Na'am.
Allah ne mafi sani.
Allah ya saka da alheri. Malama Zainab yar Adamawa take cewa ta haifi ya, ta sa mata suna Fadima. To amma tana son ta riƙa kiranta da suna Munaya saboda sunan mahaifiyarta ce Fadima. Yaya hakan ya halatta?
Kina iya kiranta, amma dai da za ki sa mata wani sunan daban banda Munaya da zai fi. Allah shi ne mafi sani.
To Allah ya saka da alkhairi.
Amin mala.
Da sai mai tambaya ta gaba, Malam Muhammad Murtala ya ce ana cikin watan da aka haifi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, yana son ya koya ma 'ya'yan shi, yana son ya sa 'ya'yan shi su yi murna da aihuwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, shine yake son ya shirya musu walima a cikin gida. Hakan ya halatta?
To, Mu dai a matsayinmu na musulmai muna yin koyi ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma sahabbansa waɗanda su ne suka gan shi yadda yake aikata ayyuka. Don haka dai ba a taɓa samun wani sahabi ya yi walimar a tunawa da watan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Don haka gaskiyar lamari da dai za ka ɗauko tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam ka karanta musu, ko kuma litini litini ta zo ta a watan Rabiul Awwal ɗin ka koya musu yin azumi in za su iya yi, to da ya fi, saboda shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin azumi ne ranar Monday da aka tambaye shi ce ranar da aka haife shi kenan.
Na'am.
Allah shi ne mafi sani.
Allah ya saka da alheri. Wannan cewa yake assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam, ya hukuncin wanda ya zo ya tadda liman ya dago daga ruku'un raka'a ta ƙarshe a sallar Juma'a, ya ya kamata ya ƙarasa sallarsa?
A wajen malaman Malikiya da Shafi'iyya da kuma Hanabila,
Na'am.
za ku ƙarasa sallah da liman amma za ka cika raka'a huɗu.
Na'am.
Amma a wajen malaman Hanafiya za ka cika sallah da liman sai ka ƙara raka'a biyu.
Na'am.
Wannan mazhabar ta Hanafiya kuma ni a wajena ita ce tafi inganci.
Na'am.
Saboda hadisin fama adraktum fasallu wa ma fatakum fa atimmu, abin da kuka samu ku sallata, abin da ba ku samu ba kuma ku cika.
Na'am.
Kuma ba wani dalili da ya bambanta sallar Juma'a da ragowar salloli.
Na'am. Da sauran salloli. Na'am.
Duk da cewa su ma waɗancan malaman guda uku bajiman malamai sun dogara ne da aikin sahabbai, amma dai zahirin hadisi yana nuna cewa ba bambanci tsakanin ragowar salloli da kuma sallar Juma'a. Saboda haka idan ya zamanto cewa ka cika biyu kai sallama, sallar ka ta yi, Allah shi ne masani.
Na'am, Allah ya saka da alkhairi. Wannan ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, menene hukuncin wadda ta shiga makarantar da ake sa mata su yi aski?
Su aske gashin kansu. Wannan makarantar shaidanu ce ko a ina take Malam Umar?
Abin da ya kan gashi nan. Kuma ma kamar mai tambayar ma namiji ne ina ganin.
Na ga dai
To ko dai kawai tunanowa yayi da kai ba.
zai iya yiwuwa a samu malam.
Na'am.
Allahu a'lam. Gaskiyar lamari in dai ba mu san makaranta ba, ba za mu iya cewa komai ba, amma dai ba a san mace ta aske gashin kanta.
Na'am.
An hana.
Na'am.
Saboda haka ko da ya kama bai halatta ba.
Na'am.
Kuma na tabbatar dai makarantar neman duniya ce, ba ta neman lahira ba ce.
Gaskiya.
Allah ne mafi sani.
Allah ya saka da alheri. To malam, za mu je mu yi hutun takaitaccen lokaci insha Allahu, idan muka dawo sai mu ɗora. Yawa masu kallo, za mu je hutun takaitaccen lokaci, kar ku yi nisa da akwatunan talabijin ɗinku, za mu sha ruwa mu dawo kuma sai mu ɗora. Da fatan za ku kasance da mu har zuwa mu dawo, har zuwa mu ƙarasa filin namu na fatawa na yau.
Addinin ka kimarka, makamin kare natijarka. More sahihiyar aƙidar musulunci bisa koyarwar kitabu wa sunna. Allahu akbar, godiya ta tabbata ga Allah wanda da sahalewarsa Sheikh Abdul Wahab Abdullah Imam Ahli Sunna wal Jama'a ya wallafa littattafai irin su Zararren Takobi akan bid'o'in watannin shekara, fatawoyin azumin Ramadan akan koyarwar Alƙur'ani da sunna bisa fahimtar magabata na ƙwarai, littafi na ɗaya bugu na 8, da takwarar littafin na turanci littafi na ɗaya bugu na 2, tarjamar Muhammad Nasir Abdullahi, fatawoyin aikin hajji da umara da ziyara akan koyarwar Alƙur'ani da sunna bisa koyarwar magabata na ƙwarai, fatawoyin falalar goman farko na watan babbar sallah da layya da sallar idi akan koyarwar Alƙur'ani da sunna bisa fahimtar magabata na ƙwarai, littafi na ɗaya bugu na 6. Kana iya samun naka littattafan a masallacin Usman bin Affan gadon ƙaya a Kanon Dabo, ko a masallacin Alfurqan da ke Nasarawa shi ma a Kanon Dabo, ko masallacin Kulafa'ur Rashidin da ke Sharaɗa shi ma a Kanon Dabo, ko ku tuntuɓe mu a lambar karta kwana domin saya a farashin sari, ko a shafinmu na yanar gizo www.tafarkintsira.com, ko a imel ɗinmu sheikhabdulwahab54@yahoo.com. A tsawon shekaru tashar Afirka TV 3 ke zubo muku shirye-shirye masu ilmantarwar Islama da zamani, shirye-shiryen wayar da kai ta kowane fanni. Allahu Akbar. Zuba hannun jarinka a aikin Allah duniya da lahira ka girbi abinka. Sadakatul jariya ba sai ga matacce ba. Tallafi tashar Afirka TV 3 don ci gaba da yaɗa da'awar Islama kan kitabu wa sunna a asusunmu da ke Wema Bank mai Lamba 012399341 mai suna Africa TV 3 Culture Nigeria Limited 2. Ko tallafin hannu da hannu, ku ziyarce mu a ofishinmu da ke lamba 8 Alu Avenue, Nasarawa GRA ta Kanon Dabo. Kuna iya tuntuɓar mu a 08022944446. Zaɓi sharar masallaci, manta da ta kasuwa. Mu haɗu a aikin lada ya fi mu tattaru a saɓaninsa.
نعش أبدا قرونا آمنين.
Kallo, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Assalamu alaikum warahmatullahi. Ga wanda suka tari shirin a yanzu, muna gabatar da shirin fatawa ne kai tsaye daga nan Africa TV 3. Da fatan za ku biyo mu har zuwa ƙarshen shirin. Sannan kuma kafin hutun rabin lokaci mun amsa da yawa daga cikin rubutun tambayoyin da kuka turo. Haka zalika mun karɓi wayoyi kuma duka mun amsa su. Insha Allahu yanzu ma dai daga dawowa za mu sake buɗe muku layin waya domin ku ci gaba da tambayoyinku. Ga wanda suka bibi shirin tun da farko sun ga lambobin wayan da aka nuna a gaban akwatin talabijin, kuma muna sa ran sun ɗauka. So da fatan duk wanda ya kira zai yi ƙoƙarin rage sautin akwatin talabijin ɗinsa. Haka zalika kuma zai ji mu ta ainihin waya. Bayan nan insha Allahu sai ya saurara domin ya ji amsarsa a talabijin. Hikimar da ta sa ba kana tambaya ake kan baka amsa ba shine a tara wa'annan wayoyin bayan ka gama jin wato ainihin bayan ka gama karanta tambayar ka an ji, daga baya ka ƙara sautin talabijin ɗinka kana ji sai a baka wato ainihin amsa. To sai mun ji daga gare ku. A cikin okay. Mai tambaya aski ne ya ƙarin bayani kawai, ya ce dai wai sukul ce da kace makarantar ta yi ta wannan ne. Ƙarin bayanin da ya ce sukul ne da ake kai yara kawai shine ƙarin bayanin da ya yi. Wannan cewa yake yi, ina ganin kamar mun amsa ta maimaiti ne. Mai sallar juma'a ce wani ya sake yin irin ta, to mun riga mun amsa. Assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum salam malam mai na gajiya.
Malam Suleiman, ba gajiya, muni lafiya?
Lafiya da malam Umar.
Ya Filato?
Alhamdulillah malam Umar. Malam, tambaya ta farko shi ne idan aka wa mutum haihuwa aka haifan mai ɗan, shin dole ne mutum ya sa mai Hassan da Usaini ne ko kuma zai sa sunan da shi yake da ra'ayi ko lallai sai Hassan da Usaini zai sa?
Ok, idan aka haifa mai yan biyu?
Yan biyu lallai ne sai sa mai sunan Hassan da Usaini ko kuma zai sa sunan da shi yake da ra'ayi ne?
To insha Allahu.
Sai tambaya ta biyu kuma shin irin sallan nafila da ake haka za a iya masa jam'i ko kuma ba za a yi masa jam'i ba?
Na'am. To insha Allahu za ka ji amsa.
Shi ne tambayoyin na da fatan Allah ya saka malam gida lafiya. Mataimakin suna Suleiman mai garin Jos. Malam ina ƙaunaka Sheikh Yusuf Barewa, ina ƙaunaka sosai malam. Da fatan Allah ya ƙara maka ilimi mai amfani.
To. Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin. Na'am. To. Tambayar shi ta farko.
Ga Malam Sa'ad na.
To na'am, assalamu alaikum warahmatullahi Malam Sa'ad.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. An lafiya.
Lafiya limi, alhamdulillah.
Alhamdulillah ya yi.
Alhamdulillah da godiya Malam Sa'ad.
Masha Allah.
To mece ce tambayar?
Tambaya na a nan dama shi ne. Idan mutum ne kamar direba ne haka. Hello?
Idan mutum
Kamar direba haka. Eh, hello?
ina gana dan ƙara rage mana sautin Malam Sa'ad. Kace malam idan mutum kamar Robert kace ko?
Mutum ne direba ne yana tafiya yana tuƙi.
Ok, direba, na'am.
Eh, sai ya buga abin da ko suke haɗari haka amma shi bai mutu ba. To kuma mutane suke kusan mutum irin kamar biyar haka suka mutu.
Magana dai tana cakuɗewa sosai.
Mutum ne yake tuƙi sai ya hatsari.
Mutum ne yake tuƙi sai ya hatsari.
Eh, sai mutum kamar sama da biyar suka mutu.
Malam ya ji.
Hello?
Na ji mutum ne yake tuƙi sai ya haɗari wajen mutum biyar suka mutu.
Ok, mutum biyar suka mutu.
Yawwa, na'am, na'am, eh, to mutum idan ya tashi azumi zai yi ɗaya ne ko kuma duka kowanne zai yi?
Zai yi kafara ɗaya ne ta azumi ko kowa
Eh,
Eh, eh,
sai ya mai?
to na gane.
Ita ce tambayar.
eh, insha Allah, insha Allah.
Ta fito sosai. To yayi. To yayi, insha Allah za ka ji amsa.
Insha Allah, na gode.
To yayi, muna godiya sosai. Na'am. Kafin tambayar Malam Sa'ad, dan uwa Suleiman ne ya fara shigowa, Ina ga in ba wata waya sai mu fara amsa mishi. Malam yake cewa idan aka wa mutum aihuwa, Allah ya azurta shi da samun yan biyu, dole ne sai ya samu su Alhassan da kuma Hussein, ko kuma dai zai iya samun sunan da ya so?
Wannan dai shi sawa yaran da aka haifa yan biyu Hassan da Hussein yawanci al'ada Hausa ce gaskiya. Saboda na farko dai su kansu Hassan da Hussein ma ba tare aka haife su ba.
Na'am.
Sai bayan an haifi Hassan ɗin da wani lokaci sannan aka haifi Hussein.
Wa da ƙani ne.
Wa da ƙani ne. So ko kaɗan ba ma tare aka haife su ba. Yawwa, saboda koma da tare aka haife su ba dole ba ne ka haɗa, balle ma ba ma tare ba ne. Al'ada ce kawai ta Hausawa su suka fi yin wannan gaskiya.
Na'am.
Ni ban ma iya waɗanda muka yi karatu da su a Madina wajen ƙasashe 160 da wani abu, ni ban ma taɓa ganin Hassan da Hussaini yan biyu ba. Su a nan ne kawai ake sawa kuma amma a ce suna yin ƙwari. So dai za ka iya sakawa, Allah shi ne masani.
Na'am, Allah ya saka da alkhairi. Sai a tambaye shi ta biyu yake cewa malam, za a iya yi masallar nafila jam'i?
Sallar nafila ba a yi mata jam'i.
Na'am.
Ni a iya ilimina da kuma bincike na, sallar dare ce kawai aka samu jam'i a kanta.
Na'am.
Amma dai ragowar nafilfili irin na bayan azahar, kafin la'asar, wannan duk ba wani nasi da ya nuna ana masu jam'i. Amma sallar dare Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi tarawihi jam'i tare da sahabbansa.
Na'am.
Sannan lokacin da ya kwana a ɗakin Maimuna, Abdullahi ɗan Abbas ya zo ya jona sallah da shi kuma sun yi sallah tare.
Na'am.
Amma in dai banda sallolin daren nan na bayan isha, a iya ilimin mu ba wata sallar nafila da ake mata jam'i.
Na'am.
Kowa yana yi ne shi kaɗai. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa salatul layl mathna mathna, fa iza khashiya ahadukum subha falyutir bi wahidatin.
Na'am.
Allah shine mafi sani.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin malam.
Mai tambaya ta gaba yake cewa mutum ne yake tuƙin mota sai ya haɗari, mutum biyar suka rasu. Idan ya zo yin azumin kafara kowa zai mai nashi ne ko kuma guda ɗaya zai yi a dunkule?
Kowa zai masa. Ai abin da mutane da yawa ba su fahimta ba shine shi idan mutum ya zama sababin mutuwar mutum a kuskure, kamar yadda aya ta 92 a suratul Nisa'i ta tabbatar, to mutum yana da kafara biyu ne.
Sanadi. Na'am.
Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa, wa ma kana li mu'minin an yaqtula mu'minan illa khata'a wa man qatala mu'minan khata'an fatahriru raqabatin mu'mina wa diyatun musallamatun ila ahlihi illa an yasaddaqu.
Na'am.
Yawwa, saboda haka kafara biyu mutum yake da shi, zai yanta kuyanga zai kuma biya diya. So ita yanta kuyanga, in mutum bai da kuyanga shine zai yi azumi 60.
Na'am.
To kaga kamar yadda kuyanga ɗaya ba za ta isa wa mutum biyu ko uku ba, to haka ma azumi 60 shi ma kowa za ka yi masa. Saboda haka wanda ya zama sababin mutuwar mutum biyar zai yi azumi guda 300 cif cif. Sai dai wani hanzari ba gudu ba, dole sai an tabbatar akwai kuskuren shi a haɗarin.
Na'am.
In ya zama bai da kuskure ba zai azumi ba.
Na'am.
Saboda kamar yanzu misali ka fito daga channel irin wannan hanyar ta can ƙasa, wani ya zo wucewa ka buge shi, ba ka yi azumi ba ko da ya mutu.
Na'am.
Saboda asalin gurin masu ƙafa ba sa bi.
Ba na tsallakawan mutum ba ne. Na'am.
Shi ne. Ka gani kana da birkinka, kana da komai, ka taka birkinka, ka yi komai, wani ya zo babban titi ya wuce, ba ka waya, kana full concentration ɗinka, shi ne ya shigo hanyar da ba tashi ba, ba za ka yi kafara ba. So a taƙaice in dai ka yi wani kuskure ko kana waya ko ba ka da birki ko kana tsananin gudu, in ka kashe mutum shida ko suna cikin mota ka ko suka zo wucewa, za ka yi azumi 360.
Na'am.
Allah shi ne mafi sani.
Na'am, Allah ya saka da alkhairi. Bari mu da cikin tambayoyi a rubutattun tambayoyin da aka turo. Wannan ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullah, akramakallah, tambaya ta ita ce ya hukuncin mutumin da ya ci gaba da zama da matar da ba ta bin umarninsa Kuma yana bin dukkanin hanyoyin samun ingantacciyar zamantakewa ta addini a tsakaninsu ta hanyar wa'azi, faɗakarwa da kuma neman jan hankalinta daga magabatanta. Shin idan mutum ya ci gaba da zama da irin wannan matar a wannan yanayi bai faɗa cikin zargin sakaci ba, lura da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alƙur'ani, ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara?
To, wannan tambayar taka a dunƙule take. Ka ce ba ta bin umarnin shi. Shin kana nufin tana aikata manyan saɓan Allah? Ko kuma kana nufin in ya ce ta yi abu tsakaninta da shi ba ta bi? So tambayar ka gaskiya a dunƙule take. Kamar na farkon kake nufi, na cewa ba ta bin umarnin, tana yin wasu abubuwa na saɓo in ya hana ta ba ta yi.
Mm. Na'am.
In ya zamanto haka kake nufi, to zai zamanto cewa in ya yi ƙoƙari ya gyara ta ba ta gyaru ba, yana iya rabuwa da ita.
Na'am.
Amma idan personal matsala ne, kawai matsaloli ne tsakaninka da ita.
Mm. Na'am.
Saboda haka ba ta yin biyayya idan ya sa ta abin da yake buƙata na yau da kullum. Wannan yi haƙuri da ita zai iya samun lada a wajen Allah.
Na'am.
Dama mata dole sai haƙuri, kuma ba dole ba ne don kana da mata duk umarnin da ka bata ta bi, musamman yanzu da boko yayi yawa.
Na'am.
Ƙila ma tana da qualification ɗin da baka da shi, ƙila kuma akwai hange-hangen da take, ƙila kuma akwai wasu hidimomi da ta ɗora maka kai baka ɗaukan mata ba.
Na'am. Mm. Na'am.
So da in iya personal matsaloli ne tsakaninka da ita, to in kai haƙuri da ita ba laifi, amma idan saɓon Allah ne to ya halatta ka rabu da ita.
Mm. Na'am.
Allah shi ne masani.
Allah ya saka da alkhairi. To bari mu koma kan layi domin karɓan koda waya biyu ce kafin lokaci ya cika. Assalamu alaikum warahmatullahi, Malam Mus'ab.
Wa alaikum salam, malam, barka da warhaka.
Yawwa, barka dai, da fata an wuni lafiya.
Alhamdulillah, muna yi malam barka da shigowa shirin fatawa.
Na'am, malam yana amsawa.
To Allah Ubangiji ya saka da alkhairi.
Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin.
Allah ya saka da alkhairi masha
To amin, muna godiya sosai. Allah ya ba da ladan zumunci.
Allah.
To mun gode.
Amin ya rabbi malam. Malam, tambayar mu shine mutum ne yake da mata biyu.
Na'am. Na'am.
Ya yi tafiya, sa'an nan da ya dawo ya ɗan yi kamar wata ɗaya.
Mm.
Da ya dawo, ɗakin da ya bari zai sake komawa ya ƙarasa kwanaki ko kuma ɗakin da bai je ba?
Na'am.
Lallai wannan shine tambaya ɗin.
Na'am. To insha Allah za ka ji ƙarin bayani.
To Allah ya saka da alheri, Allah ya saka da
Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin.
alheri.
Tana ganin bari mu nema ma to yayi saboda lokaci bari mu nema ma tambayan Malam Mus'ab.
Kamala Abdulsalam.
To assalamu alaikum Malam Abdulsalamu Zubairu daga Minna jihar Neja.
Allah ya gafarta malam.
Barka dai, an wuni lafiya.
Alhamdulillah, ina malam barka da zuwa.
Malam yana amsawa.
Ina tambaya ne akan yanayin tsaye da sahu a sallah.
Na'am.
Ina so malam ya kwatanta mana ko kuma ya ba mu akwai wajibcin haɗa ƙafa da rashin haɗa ƙafa. Shi a sunnance menene ingancin sallah da yanayin haɗa sahu?
Na'am.
Dan yanayin wani lokaci za ka ga ba a haɗa wurin sallah, kowa na tsayawa yanda ya ga dama.
Na'am.
Wani lokaci kuma za ka ga wasu suna haɗa ƙafa.
Na'am.
A ce sai an haɗa, wani ma ya matse ka sosai, kana matsewa wani yana ja, sai ce maka ai mazhaba ta ce kaza ko to a sunnance ba mazhabobin ba tukunna, shi ne muke so malam ya mana bayani a kai.
Mm. Mm. Mm.
Na tambaya ta farko kenan.
Na'am.
Tambaya ta biyu shine yanayin yadda malam ake cinikayya yanzu, kamar za ka ga mutum ya sayi irin doya, dankali, albasa, duk wanda zai kasa za ka ga ya ɗauki babba ya ɗora a sama.
Na'am.
Kuma ya tabbatar da cewa sama ƙasan nan ba haka ne girman yake ba.
Mm.
Shi ma a ingancin ciniki kuma shi da ni da zan saya da shi da ya ɗora ɗin, kowa ya san cewa abin nan ga yanda yake.
Mm.
Ina so in malam shi ma ya mana bayani akai, ya halatta haka ɗin? Don akwai wanda ma in ka je taɓa inda ya sa manya-manyan, kamar misali mai tumatir busasshe, ka je auna maka, to inda ya sa manya-manyan in ka ce mishi nan kake so, yana iya ce maka ma shi ba zai taɓa wurin ba, sai dai ka bar shi, zai je ɗebo ƙananan nan, wai irin kasuwa ce.
Mm. Mm.
To shi ne nake so malam da Allah ya mana bayani akan irin waɗannan ɗin, Halaccin shi da kuma rashin halaccin nashi.
Na'am, to insha Allah za ka ji ƙarin bayani.
Allah ya saka malam da
To amin amin. Amin amin. Muna godiya, muna godiya insha Allah. Tana ganin tambayoyin Malam Abdulsalam Zubair za su zama na ƙarshe, amma kafin nan akwai ɗan uwa da ya shigo, Malam Mus'ab na Mus'ab, Malam Mus'ab yake cewa mutum ne yake da mata biyu, sai ya yi tafiya.
Mus'ab na.
Tafiyar da ya kuma ya yi kamar tsawon wata bai dawo ba. Akwai wadda ana kan mata kwanakanta ne aka yi tafiya. Idan aka dawo za a cikata mata kwanakanta ne, ko kuma waccan da kwanakanta ba su zo ba aka tafi wajenta za a koma?
Shi yawanci kwana tsakanin iyalai da mutumin da yake da sama da mace ɗaya, yawanci gaskiya shari'a ta bar shi ne a buɗe ta yadda su waɗanda suke da alaƙa da abin su za su tsara.
Na'am.
Yawwa, su wannan ya danganta da yadda mai gida ya tsara. Amma dai mu a fahimtar mu abin da ya fi zama adalci shine in mutum ya yi tafiya, in ya dawo ya ƙarasa daga inda ya dasa. In ya yi wata kwana ɗaya sai ya ƙarasa mata. Idan kuma ita ce ta yi tafiya, to ta sarayar da haƙƙinta.
Zero.
Kawai sai ta zo ta same ka, ka dasa daga inda ta samu. Amma in kai kai tafiya sai ka dasa daga inda aka tsaya.
Na'am.
Yawwa, wannan shine daidai.
Allah ya saka da alheri.
Sannan wannan ɗin kuma ba dole ba ne, kamar yadda na faɗa. Idan ya zamanto cewa su akwai tsarin da suka yi na musamman, to ya halatta matuƙar akwai adalci kuma ba za a cutar da ɗaya daga cikin matan ba.
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man kanat lahu imra'atani falam ya'dil bainahuma ja'a yawmal qiyamati wa shiqquhu ma'il. Duk wanda yake da mata biyu bai adalci a tsakaninsu ba, to ranar alkiyama zai zo wani ɓangaren sai yana shagiɗi. Allah shine mafi sani.
Allah ya saka da alkhairi. Malam Abdulsalam Zubair yake cewa tambayar shi ta farko, yana son malam ya mishi bayani akan yanda ake haɗa kafa a cikin sallah. Zai ga wasu sun haɗa kafofin, wasu sun rabe su, wasu ma sai an jona su diddige da diddige da sauransu. Sannan in yi magana sai a ce mazhaba ta ce kaza ko mazhaba ta ce kaza. Shi ne yake son ya ji menene aka samo ma'athur a sunna akan abin da ya shafi haɗa kafa.
To wallahi gaskiyar lamari kamar yadda ka ji an ce mazhaban nan haka yake, cewa akwai saɓanin malamai wajen fassara me ake nufi da daidaita sahu.
Na'am.
Malam Umar, mun ci wahala sosai lokacin da muka je Madina a 2002. Mun saba a nan za mu haɗa ƙafa da ƙafa. Wallahi in muka je Laraba ya taka mu. Akwai wanda na haɗa ƙafa da shi kawai ya yi sallami ya bar sallar, kuma a cikin harami na Madina. Kawai ɗau igal ɗin sai ya sallami ya bar sallar. So daga baya sai muka ga har malamanmu ma ba sa haɗa sahu. Don haka da muka tambaya sai aka ce a mazhabar Hanabila haɗa sahu kawai shine ku yi saiti. So yanzu in ko haka ko kafa ko kama haka kuka yi, kun haɗa sahu a mazhabarsu.
Ko kafar ba ta taɓa jikin kafar.
Kawai babban abin da ake buƙata shine kafar nan da wannan kafar su zama a saiti suke. So haka muka yi. So mun dawo Najeriya mu ma da yawa mutane suna ganin ba mu iya haɗa sahu ba. Saboda misali kamar ni na shekara 14 a Madina kuma duk a haka muke, a haka ba a haɗa ƙafa ko haka ba a yi. Saboda haka mutane da yawa sun sha gyara mana, wasu ci naman mu, wasu gaya mana cewa an za mu yi sallah ba mu iya haɗa sahu ba. To saboda mun rayu a gurin da mazhabar su ba a haɗa sahu, har malaman mu duk ba su haɗawa. To wannan shine. Amma su a mazhabar Malikiya suna ganin sai an haɗa ƙafa da ƙafa. Amma ni gaskiya tsaka tsaki ya fi burge ni. Akwai masallatan da za ka ga har saboda tsaba haɗa sahu har an zoɓa, sai ka ga sai an ɗan yi haka.
Ƙwarai.
Sai ka ga kuma a takura ake wajen sujada. Wannan gaskiya ba dole ba ne. Shi cika sujada ya fi muhimmanci fiye da haɗa sahu, fiye da kuma yin sallah a abin nan, fiye da yin sallah kuma a cikin sahun farko. Yana daga cikin ƙa'idojin fiqh al-fadilatul muta'alliqa bi nafsil ibada aula min al-fadilatul muta'alliqa bi makaniha. Wannan shine a takaici. Saboda haka dai gaskiyar lamari kamar yadda ya ce ma akwai mazhabobi, haka yake akwai mazhabobi.
Na'am.
Da haka akwai malaman da suke ganin dole sai an haɗa ƙafa, akwai wanda suke ganin saiti ya kamata a yi.
Da haka ni kawai shawarar da nake baka, duk yadda ka samu kanka kai abin da ka ga ya dace. In na je Saudiya ba na haɗa sahu. Muka zo nan kuma sai mu haɗa tun da haka ake tafiya.
Allah ya saka alheri.
Allah ne mafi sani.
Amin. Tambayar ƙarshe da za mu amsa a filin fatawa ne yake cewa malam yana son ƙarin bayani akan kashin dankali babba bisa ƙarami, ko dai a doya ko a dankali ko a gwaza ko a sauran.
Shi dai gaskiya ha'inci a cinikayya haramun ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa akan masu cinikayya, fa in sadaqa wa bayyana burika lahuma fi bai'ihima wa in katama wa kadhaba muhiqat barakatu bai'ihima. Idan masu cinikayya suka yi gaskiya suka bayyana haƙiƙanin abin da za su siya, to Allah zai sa musu albarka.
Mm.
Saboda kashin dankali gaskiya bai dace ba, saboda mutum musamman in kwando ne ba zai iya ganin yadda abin ƙasa yake ba. So ana so a cinikayya a fito da komai da komai.
Mm.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wani da yake siyar da kayan abinci, da ya saka hannunsa sai ya ji ruwa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, man ghashana falaysa minna. Duk wanne algus baya cikin mu. Saboda haka a taƙaice gaskiya kuskure ne kashin dankali, saboda mai saye zai saya abin da ba shi da tabbas. Kuma duk wanda aka yi wa kashin dankali daga baya gane na ƙasan ƙanana ne, yana da damar da zai iya fasa cinikin. Wannan shi ake kira khiyarul aib a ilimin cinikayya.
Mm.
Allah shi ne mafi sani.
Mm. Allah ya saka da alkhairi. To malam, abin da ya sauka kenan a filin fatawa ne, sai kuma wani lokaci idan Allah.
Na ƙarshe da an amsa, wanda ya tambaya ƙarshe an amsa tashi.
Na'am. Eh, shine mai tambayar batun kashin dankali.
Kashin dankali to yayi.
Eh, ya dan faɗaɗa tambayar dan ta fito fili ne.
To yayi yayi.
Na'am. Masu kallo, abin da ya rage shine mu yi mashi malam godiya bisa kasancewa da mu dai a tsawon wannan lokaci na fatawa tun daga fara ta zuwa ƙarshe. Haka zalika yan uwa abokan aiki da suka hada da Yahaya Ahmad da ke sada da ku ta wayar tarho, Muhammad Sunusi da ke watan ɗaukan hoto, sai kuma dukkanin sauran masu ba da gudunmawa ta bayan fage, Ahmad Ishaq da kuma Umar Tahir, sai mai jagorantar shirin a halin yanzu Ammar Muhammad Suleiman. Ni mai gabatarwa Umar Alhaji Yusuf nake cewa ku kasance lafiya, ku ci gaba da kasancewa da shirye-shiryen Afirka TV 3 ko da yaushe. Wassalamu alaikum wa.